Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, na miƙo gaisuwa gare ku irin ta addinin Musulunci. Wato ina so in yi wasu bayani masu ma'ana a gurguje dangane da abin da ya shafi fannin ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Wato da dai mu mun ɗauka cewan waɗannan masu mulki, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari da tarihi na annabawa, mun ɗauka cewa mutane ne wanda Allah ya danƙa mana su, ya danƙa su a hannunmu su zama ma'ana su ne jagororinmu. To kuma yanzu gashi mun wayi gari an fito mana da wani abu mai suna siyasa. To mun yi siyasan nan muna tunanin za mu samu mafita. To sai kuma ya zama muna yin wani abu da ake cewa ci gaban mai haƙar rijiya. Ka san shi yana ƙara ƙasa ne kuma yana tunanin fitowa, yana ƙara ƙasa ne kuma yana tunanin yana ganin alaman samun mafita. Mun zo mun yi zaɓe a hanyoyi daban-daban daban-daban, ba mu cimma nasara ba. Kuma shi Allah, malamai ku ji tsoron Allah. Na farko Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ma bai ce, ya ce in za ku kasance da mutum, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, sannan wa kunu ma'as sadiqin. In za ka kasance da mutane, ka kasance tare da mutane masu gaskiya. To waɗannan mutanen fa suna jan ku a matsayin ku ne wanda za ku iya gaya musu gaskiya. Me za su yi? Wai me muke hange ne? Me muka ɗau duniya ne? Akwai wata aya a cikin Izawaka da take ce mana kafi zatun rafi a wata rana ta alkiyama da za ta ƙasƙantar da mutum wanda yake darajajje a gidan duniya, wanda za ka gan shi a gidan duniya bai ma kafin ma ka ce kana son ganin shi za ka iya wata 5, wata 10 ba gan shi ba, amma ranar lahira za ka iya ganin karen gidan ka ma ya fi shi mutunci a gurin ranar gobe alkiyama. Sannan wai mutane, ya kuka ɗauki duniya ne? Ko da kuka ji Allah yana cewa wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakin na azabar lahi shadid. Wai me kuka ɗauka ne? Sabi fa da azaba ce irin ta ranar lahira. Allah ya ce za ka ga mutane kamar masu maye. Kai, Allah ya ce wa ma hum bi sukara, ba su ma zama masu maye ba, bala'in azaba ne da suka gani. To yanzu ba abin da kuka mai da 'yan Najeriya kenan. Kowa ya burgice ya gigice, za ka ga mutane da kasan dabbobi mala, kowa yana cikin bala'i. Yanzu da ne da aka rena almajirai abu kaɗan a ce kamar almajiri. To yanzu kowa a Najeriya, in ba wanda yake jikin gwamnati ba, kowa ya zama almajiri. Kowa ka gani abinci. To gashi matsaloli sun mana yawa. Yanzu dan Allah ina kuke son, yaya za ku yi da haƙƙin mutane a gurin Allah? Saboda akwai aya ta Alƙur'ani wanda Allah yake cewa fa duk fa mutumin da Allah ya tashe shi ranar gobe alƙiyama, sai ya yi tabbatar da cewa mutanen da ya mulke su sai an masa hisabi a gaban wannan guri da Allah yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jusiya. Kaga fa Allah fa cewa yayi wa nazaru zalimina, ba Allah fa a nan fa ba cewa yayi wa nazarul kafiruna fa, ku lura fa, wa nazaru zalimina fiha jusiya, ma'ana za a ba azzalimai. To ni gaskiya a yadda na ɗauki a 'yan siyasar Najeriya, gaskiya ne azzalimai na ɗauke su, saboda banda zalunci da tsanani da mugunta da ƙuntatawa bayan Allah, babu abin da suka sa a gaba. Kuma wallahi in dai har Allah duk abubuwan da ya faɗa zai yi, zai yi su, kuma ya ce la yukulfil mi'ada, baya canza alƙawari, wallahi babu wani ɗan siyasa na Najeriya wanda zai shiga aljanna. In ko da shi, sai dai za a canza Alƙur'ani. Duk gaba ɗayan ku azzalumai ne, saboda kowa burinsa yaya zai yi ya hau ya ƙuntatawa bayan Allah, wanda bayan Allah nan Allah ya ba ku amanar su don ku taimake su. Ka kalli 'ya'yan jama'a, ka kalli manyan mutane, yanzu kowa a ƙasan ya zama almajiri. Zinace zinace sun yi yawa, maɗigo ya yi yawa, luwaɗi ya yi yawa, shan jini ya yi yawa. Duk mu wannan ma bai dame mu ba, ku je ku yi. Na farko, ku bar mu mu zauna lafiya. Na biyu, duk abin da kuka san bayan Allah za su samu sauƙin rayuwa su bauta ma Allah, ku ƙyale su su. Yanzu shekarun baya da suka wuce, wallahi mutum ba wai ta cikinsa yake ba, yana ta neman me zai samu ya ajiye, me yayi rayuwar duniya. Wai sai ka ce ku kuka halicce mu da an taɓa muku ce wai ba mu ma fara shan wahala ba. Yanzu ga matsalar nan ta mai, ka duba wulakancin rayuwa. Suna maganan wai wasu 'yan kalilan mutane ne wai suke shanye wannan abu mai yake da suna tallafi. To yanzu ina ganin gwamnatin ce gaba ɗaya da 'yan majalisu suke son su zo su dinga cin tallafin. Tun daga sun cire sun hana kowa, amma daga su sai matansu, sai 'ya'yansu, sai kawalansu, sai karuwansu. Menene in ba su ba, suwa suke cin kuɗin ƙasan? To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya mulkin mutane in kaga ya shiga aljanna, sai in Allah ya gama masu hisabi da wannan mutanen da ya mulka, ya ga cewa bai cuce su daidai da ƙwayar zarra ba, sannan zai tsallake wannan gadan ta in minkum ma minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya.
In ban da zalunci wannan, me kuka sa a gaba a wannan ƙasar? Me kuka sa a gaba? Shi wancan azzalumin ya hau ya gama lalata ƙasar, duk abin da muke saya ₦5 ya zama ₦1000. Sauƙin me ka kawo mana? Azzalumi kawai. Sannan shi kuma azzalumi na gaba ya hau ya ɗora, saboda gabaki ɗaya arzikin ƙasan Allah ya ba su ne su riƙe, da yake nasu ne. Allah ya ba wa kowace ƙasa ne saboda ya san zai halicci mutane don su rayuwa cikin jin daɗi. Ka duba fa, saboda Allah ya gama da mutane fa, ya ce da ƙul law antum tamlikuna khaza'ina rahmatir rabbiya, ya ce izan la amsakatum khashiyatal infaq wa kana linsanu qatura. Da Allah taskokin nan nashi gaba ɗaya, numfashi da muke shaƙa, kunne, hanci, bayan gari da zaka ji ka yi kai fitsari, wallahi da a hannun 'yan siyasar Najeriya yake, wallahi sai sun hana kowa yi, sai ka biya, in baka biya ba su kashe ka. Yo ga taskar ƙasa da Allah ya ba mutane sun kange ta su saboda su azzalumai ne. Azzaluman masu mulki kawai Allah ya jarrabe mu da ku. Kun ce waccan bata iya ba, ku kuma kun zo kun mai da kowa manyunwaci. Yanzu kowa, yanzu mutum yana tsaye sai ya faɗi. Ɗazu ma gaya mana aka yi wani yana gidan mai, daga shan mai ya je kafin ya rufe tanki saboda bala'in tunani ya faɗi ya mutu. Haka kuke so kowa ya mutu saboda ƙasar taku ce. Allah ya ba ku ƙasa ne saboda ku hau ku cutar da mutane. Da mu da ku a gun Allah babu bambanci, duka halitta Allah ɗaya ne. Kawai saboda Allah ya jarrabe ka ya baka mulki dan ka taimaki mutane, ba ka sa komai a gaba ba sai zalunci. To mu je lahira, idan dai har kare wanda bai bi Allah ba zai shiga aljanna, to 'yan siyasar Najeriya za su shiga aljanna, domin babu ta inda za su shiga, domin azzalumai ne. Kuma Allah ya ce wa nazaru zalimina fiha jusiya, za a ba azzalumai a gurfane. Ban ce duka babu na Allah ba, amma kafin ka samu mai son gaskiya da adalci ƙwaya ɗaya, ka samu azzalumai guda 80. To menene amfaninsa? Saboda haka wannan a gurguje kenan akan tsokacinmu da muka ɗauko a wannan tasha tamu. Za mu dinga faɗan abubuwa da suka dace da gaskiya insha Allah. Ku bibiyo mu a karatuttukanmu na gaba da za mu gabatar.
من دونه.